Ba zan tsawaita ba. Yan uwana, aure akwai alkhairai a cikinsa, kuma akwai albarkatu a cikinsa, kuma yana da matsaloli irin nasa, wanda mutane suna damuwa ƙwarai, suna shiga cikin wato wayyo Allah ne yasu lokacin da suke rayuwar aure, musamman idan ba a ɗora auren akan tsari na addinin Musulunci ba, kuma ba a girmama juna ba a cikin wannan auratayya. Abu na farko dai, mu sani cewa aure sunna ce ta annabawa da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kaddara. Annabawa su ne manya-manyan bayin Allah da Allah ya zaɓa, amma sai da Allah ya sa suka yi aure. Ƙur'ani ya ce, walaƙad arsalna rusulan min qablika.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية.
Haka.
وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله، لكل أجل كتاب، يمحو الله ما يشاء ويثبت، وعنده أم الكتاب.
Allah ya ce, wa laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Haƙiƙa mun aiko wasu manzanni kafin kai ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce muka ba su mata, muka azurta su da mata, kenan suka yi aure, shine azwajan wa zurriya, sannan kuma suka samu zuri'a. Wannan yana nuna cewa ashe annabawa ma sun yi aure, kuma daga cikin manufofin aure shine a samu hayayyafa. Yace kuma Allah ya ce muka ba su zuri'a. Tunda annabi ya yi aure, kenan Allah ya ce ya yi aure. Tunda annabi ya yi aure, kenan aure yana da matsayi a cikin musulunci. Ya ishi aure matsayi a musulunci, kasancewar mu dukkan mu nan gaba ɗaya ta hanyar aure aka same mu. Ashe ya kamata mu kimanta wannan sunna, mu girmama wannan shari'a, mu darajta ta, mu himmata, mu kula da ita, mu ba da hakkoki, mu sauke nauyi da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗora mana, da mu mazan da kuma matan gabaki ɗaya. Shi yasa manzo Allah ya ce, an-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni. Aure sunnata ce, ma'ana aure addini na ne. Imam al-Barbahari yake cewa sunna hiya al-islam wal islam huwa sunna. Sunna, in an ce sunna, shine musuluncin, musuluncin shine sunna din. Annabi ya ce an-nikahu sunnati, aure addini na ne, aure sunnata ce. Duk wanda ya kyamaci sunnata baya tare da ni. Kamar wani ya zo ya ce ba ruwansa da aure, ba zai yi aure ba, bai yarda da aure ba, bai aminta da aure ba, ya bata aure, to wannan baya cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kenan kaga idan an yi shi za a samu lada, tunda duk abin da Allah ya ce a yi shi to akwai lada a ciki. Ya ku yan uwana musulmi, idan kun yi aure za ku samu ƙarin lada sama da rayuwar da kuke yi ba aure. Ba zai haɗu ba kwata-kwata da wanda yake da aure mai ɗaukan nauyi, mai kulawa, mai ciyarwa da safe da rana da daddare, mai ba da wurin zama, mai ba da sutura, mai ba da magani, mai kaza da kaza, da wanda bai taɓa yin aure ba, ko da wanda bai aure ba, ko da wanda yake zaune bai da aure. Idan ka kyautata niyya ta dalilin auren da ka yi, ladan da kake samu kullum saboda auren da ka yi wajen ciyarwa, wajen ɗaukan nauyi, wajen takafful, wato ɗaukan nauye-nauye na wannan larurori na aure, sai kaga Allah ya maka rahama ka shiga aljanna. Wataƙila ba dalilin yawan sallan daren ka samu aljanna ba, ba dalilin yawan kaza ɗin ka samu aljanna ba, ka samu aljannan ne saboda auren da kai. Da haka Allah ya ce hakika annabawa sun yi aure kuma sun samu hayayyafa.
Wannan yake nuna mana ashe a cikin manufofi na aure akwai haihuwa. More suna yin aure wasu don alfahari, wasu suna yin aure don huce haushi, wasu suna yin aure don azabtar da matar da suke tare da ita a gida, tunda tana musu ba daidai ba, bari su ƙara aure don su baƙanta mata, bari su ƙara aure don su ƙuntata mata, bari su ƙara aure don su nuna mata cewa sun fita. Duka waɗannan manufofi ne da mutane suke yin aure ba don Allah ba. Ka yi aure saboda Allah, saboda annabawa sun yi aure, saboda shari'a ta ce ya aure. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى مثنى وثلاث ورباع.
Allah ya ce tabaraka wa ta'ala, idan kun san cewa ba za ku iya yin adalci ba fil yatama, cikin marayu, Allah ce fankihu ma taba lakum minan nisa, ku aura abin da ya muku daidai kuka ji daɗi, shine ma taba. Malaman tafsiri suka ce ma hasuna, abin da ka ji kana so, abin da ya maka kyau, abin da ka gamsu da shi, abin da ka yadda da shi. Da haka duk wanda ya zo zai aure, ya sakata, ya wala, ya shirya, ya darje, ya zaɓi wacce ta yi masa. Don Ƙur'ani ne ya ce ma tsaba lakum. Kada a zo a tukuikuya maka wani abin da baka gamsu da shi ba a ce ka je ka yi. A'a, a bari ka zaɓa, a bari ita ma ta zaɓa. Don Ƙur'ani ya ce ma tsaba lakum minan nisa'i, na daga mata. Allah ya fara cewa masna. Ka duba malam, masna, biyu biyu, ɗaya fa daga ƙarshe ma aka ambace ta, ɗaya daga ƙarshe aka ambace ta, biyu in ka samu dama, uku, buga uku take halal ne, in ka samu dama huɗu, wa ruba. Amma idan ba za ka iya adalci ba, sai ka haƙura da ƙwaya ɗaya, tunda kai ba adali ba ne ba. Wataƙila in ka kawo ta biyun ba za ka iya daidaita su ba, kana da rauni. Namiji cikakke shine mai mata guda biyu, wanda ya fi shi ƙarfi mai mata guda uku, shugaban ƙasa na gaba ɗaya mai mata guda huɗu. Wai an zo ana kirari, mai mata huɗu ya tashi ya kirari, ya kirari, ya kirari, ya ce sai shi shine wane, shine wane, ya ciyar, ya shayar, ya ɗauki nauyi, yana da ɗaki a can, yana da shi a can, yana da gida a nan, yana aka tafa aka ce kayi. Mai mata uku ya ce ni ma ba za a bani a baya ba. Ya tashi ya miƙa, shi ma ya yi kirari, ya yi kirari, ya ce sai shi mai uku, yana kuma da niyyar cika ta da huɗu. Aka yaba masa, aka yaba masa. Mai guda biyu ma ya ce ah, to an ma ba za a bar mu a baya baya. Ya tashi shi ma ya kada hannu, ya miƙe, ya miƙe, ya ce sai ni, nan ɗaya, nan ɗaya, nan ɗaya, nan ɗaya. Ya kada, ya kada. Wai ya nuna cewa shi mai ɗaukan nauyi ne. Ai aure ba wasa ba ne, ai ɗaukan nauyin mutum da kulawa da shi ai ba wasa ba ne. Abu ne sai mai matsayi, sai wanda ya isa. Ya yi kirari, ya yi kirari, aka yaba masa. A'a, sai mai mata ɗaya sai ya tashi ya yunkura zai miƙe, ashe akwai gwauro a kusa da shi da tuzuru. Sai ya kama babbar rigar sai ya ce zauna. Ya ce wallahi kana miƙewa ni ma zan miƙe. Ya ce kai ai amini na ne. Shi ne ake cewa mai mata ɗaya aminin gwauro. Ya ce wallahi kana yi kirari, wallahi ni ma sai na yi kirari. Ya ce da ta kama al'ada da ni da kai duk ɗaya, da ta yi tafiya da ni da kai duk ɗaya, da ba ta da lafiya da ni da kai duk ɗaya. Ai ta ma wulakanci a gida, a maka tsaki, a bata rai, ba yanda za ka yi. Arama mata ka dai ne? Kaji ya ce a'a, wato ya fita kenan. Da haka ku yi aure, manzo Allah ce tanakahu tanasalu, ku yi aure ku hayayyafa. Yace zan yi alfahari da yawan ku ranar tashi alkiyama. Hadisi hasan. Kenan annabi yana so a yi aure. ‘Yan mata jama'a sun yi yawa a gari. Samari ku bani hankalin ku nan kaɗan. Mu gaya wa kanmu gaskiya. Akwai mata masha Allah tabarakallah.
Sun cika gari, Allah ya albarka, masha Allah. Ga sunan malam gandan gandan. Kwaya ɗaya ya ƙi ya ƙara. Wancan kuma yana nan tun da yake tara kuɗi, wai sai ya yi kuɗi zai aure, kuma har yanzu bai kuɗin ba, yana neman rufe 45 bai samu ba. Waɗannan 'ya'ya namu da suke bakin titi, suke yawo, suke zuwa islamiyya, suke zuwa makaranta, suke zuwa kaza, ku sani cewa gatansu shine a aure su, a sa su a gidan miji, a kula da su. Ita mace alfaharinta yau ta ganta a gidan mijinta, kuma rufin asirinta shine a taimaka a shigo da ita daga ciki. Ita mace ba za ta aurar da kanta da kanta ba, kamar da manzo Allah yake cewa mace ba ta aurar da kanta da kanta, dole sai an neme ta an aure ta. Manzo Allah ya faɗa mana a cikin hadisi cewa idan zamani ya zo ƙarshe za a samu mata masu yawa, masu tarin yawa, hatta a ƙarƙashin mutum ɗaya. Za a zo lokacin da a gidan mutum ɗaya shi kaɗai akwai mace wajen 50 a ƙarƙashinsa, haɗa da matansa, haɗa da 'ya'yansa mata, haɗa da ƙannensa mata, haɗa da zarawan da auren suka mutu danginsa, 'ya'yan ƙannensa, 'ya'yan kaza ɗinsa, a gida duka a tarar da mata 50. Duka waɗannan gaba ke ɗaya, duk wata mace da ka sani tana buƙatar kulawa namiji, ya zama tana ƙarƙashin wani namiji. Ko uwa ce da ta yi haihuwa ta haifi ɗa, tana buƙatar wani namiji da yake sama da ita zai rinka kulawa da ita, yana ɗaukar nauyinta. To amma mun ƙyale matan nan suna zube, wanda yake da daman ya ƙara, matarsa ta hana shi ya ƙara, ya gigita, ya ruɗe, ya fita daga hayyacinta. Wallahi in ka mun aure za ka ga tashin hankali a gidan nan, wallahi ba ni ba kai. Sai ka je na ki haƙuri, ki haƙuri, ba da niyya, wallahi ba da niyya. Ya baka da niyya abin da Allah ya riga ya rubuta maka kai? Ya za ka zama matsoraci kana namiji, kai da cefane, kai da zuwa gona, kai da zuwa kasuwa, kai da kaza, kai da kaza, kuma ana kafa maka doka? Ka aura, ka aura. Annabi ya yaba wa masu tarin mata, masu mata da yawa, annabi ya yaba musu, ya ce mafi alheri a cikin wannan al'umma masu mata da yawa. Haka manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa sallama. Da haka mu taimaka waɗannan 'yan mata, mu taimaka waɗannan zawarawa. Wallahi idan yara 'yan mata suka taso daga makarantar jiniya secondary, ba wai senior ba, ka gansu yadda ka san wato 'ya'yan shanu ne aka koro su daga garke suka fito suna tafiya malam. Kowace daga jiniya ɗin in ka kai ta gidan miji za ta zauna. Ballantana manyan mata 'yan senior secondary, ballantana idan ka je College of Education, ballantana idan ka je makarantar da ake diploma, ballantana in ka je makarantar NCE, ballantana idan ka je jami'a, ga sunan barjak birjik suna zube. Ina za su sa kansu? Sai an aure su. Shine ma'anar fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. A rage yawan su akan titi, a shigar da su ciki. Allah zai ba da yadda za a yi. Shi rikici in ka tare shi sai ka buge shi, ku je ku san yadda za ku yi. Haka ake yi, Allah zai baka yadda za ka yi. Ka bi a hankali kuma, don wani rikicin in ka taro shi wallahi sai ya kwantar da kai. Allah ya sa mu cika da imani. Da haka gabar magana ta ta farko shine addinin musulunci ya kwadaitar mu yi aure. Annabawa sun yi aure, sahabbai sun yi aure. Duk wani mutumin kirki da yake da dama, yake da iko, yake da hali, ya yi aure. Ko da yake ana cewa Ibn Taymiyyah bai aure ba, Imam Bukhari bai aure ba, wane ne wane ne bai aure ba, waɗannan malamai ba wai kyamar auren suke yi ba. Ba inda za Ibn Taymiyyah ya kyamaci aure, ba inda za Imam Bukhari ya kyamaci aure. A'a, yanayi ne, zarafi ne, dama ce. Wataƙila kamar yadda Imam Ibn Qudama, Allah ya masa rahama, yayi bayani cewa akwai waɗanda ba su yin aure saboda uzurori nasu na karan kansu. Wasu suna bayani, wasu kuma ba sa bayani. Wani bai da lafiya ne, in ya aure ta ba zai iya kulawa da ita ba, ba zai iya bata wato hakkinta na arragbar jinsiya ba, ba zai iya ɗaukan nauyinta ba na ciyarwa ba, ba na shayarwa ba, ba zai iya ɗaukan nauyinta ya biya mata buƙatar ta na auratayya ba. Amma kuma ba za gani a rigarsa ba, ba za ka gani a gangan jikinsa ba, wani abu ne na sirri, amma shi ya san yana da wannan larura. Ma'ana ko da za ka ga wani bai yi aure ba ko ya haƙura da mata guda ɗaya, wataƙila bai da ikon in ya auri ta biyun zai iya ɗaukan nauyin waccan da wannan.
In na ce ɗaukan nauyi a nan gabar, ba ina nufin ɗaukan nauyin cefane ba, ba ina nufin ɗaukan nauyin sutura ko wurin zama ba, a'a, kula da mace, abin da ya shafi harkar sha'awarta da buƙatarta na auratayya. Kaga wannan yana da uzuri. Wani kuma bayi da lokaci ne, ya shagaltu da wani abu, kamar yadda waɗannan malamai ake buga misali da su. Allah ya sa sun shagaltu da ilimi da karatu da karantarwa da neman ilimin, ta yanda bacci ma kokawa suke yi da shi da ilimin. Suna ƙoƙarin su hana kansu bacci don su yi wannan ilimin. Ba su da wani lokaci kwata-kwata a rayuwarsu in banda wannan bautar ilimin. Da haka sai suke ganin cewa idan suka yi aure ba lalle su iya ba wa matan nan hakkinta ba. Yanzu misali ka ce cikin bayanin da malaman suke yi, aure sunna ce, amma kuma kulawa da matar idan ka aure ta wajibi ne. Sai suka ce yaya za su zo su gayyato sunna su zo su tozartar da wajibi? Ya je ya auro ta sunna ne, amma kula da ita in ya shigo da ita gida ta hanyar ciyar da ita, shayar da ita, kulawa da rayuwarta, biya mata buƙatarta na ƴa mace, wannan kuma dole ne, wannan kuma tilas ne, wajibi ne. To kaga ba za ka je ka gayyato sunna kuma ka zo ka tozartar da wajibi ba. Ba a kafa hujja dan Ibnu Taymiyya bai aure ba, ba zan yi aure ba. Ba a kafa hujja cewa dan Imam Bukhari bai yi aure ba, ba zan yi aure ba. Ana kafa hujja a ce annabi ya yi aure, ni ma zan yi aure. Annabawan Allah sun yi aure, ni ma zan yi aure. Ibn Qudama a cikin Muktasar Minhaj al-Qasidin yayi bayani akan amfani da fa'idoji na aure. Yace akwai kulawa da kai. Duk wanda yake da aure to zai kula da kanshi, saboda me? Ai akwai wani nauyi a kansa, shi ma zai kimtsu saboda zai kimtsa wani. Akwai kulawa da gida, tadbirul manzil. Mai aure yana da mai kula mai da gida. Gida yana buƙata a kula da shi ta hanyar tsaftace shi, ta hanyar gyara shi, ta hanyar kimtsa shi. Gida suna ne gida, amma akwai abubuwa da yawa a cikin gida. Akwai 'ya'ya a cikin gida, akwai arziki da dukiya a cikin gida, akwai baƙi masu zuwa gida, akwai dangi masu zuwa gida, akwai kayan miji a gida, akwai motocin miji a gida, akwai dukiyar miji a gida, akwai suturar miji a gida, akwai abubuwa da yawa a gida. Ya ce ɗa namiji, ɗabi'ar da Allah ya yi shi, ɗa namiji bai zai iya ɗaukan wannan nauyi shi kadai ya yi wannan ba. Ka yi shara, ka dafa abinci, ka yi wa yaro tarbiyya, ka ba shi mama ya sha, ka yi kaza, ka yi kaza, ba za ka iya yi ba. Dole kana buƙatar taimako, kana buƙatar tallafi, kana buƙatar agaji daga wani, daga waje. Waye wani? Shine matarka.
An taɓa sani suke ina to wannan ne ke da laifin.
Waye wani? Shine matarka. Ashe ita almar'a tusanidu rajul, tana taimakon namiji ne a cikin abubuwa da yawa. Da wannan ne shari'a ta ce wanda za ta kula maka da dukiyarka, ta kula maka da rayuwarka kanta, ta kula maka da 'ya'yanka, ta kula maka wataƙila da mahaifiyarka da babanka, ta kula maka da gidanka. Mutum fa a gidansa saboda gadara yana da matarsa zai iya ajiye naira miliyan 1000. Idan ba kowa a gidan wallahi ba zai ajiye ba, yana tsoro. Amma inda mace a gidan zai iya ajiye kuɗin kowace ƙasa ta rufa mai asiri, ba wanda ya sani. Kaga ashe matarka mai gadi ce gare ka a wani lokacin. Ta kula maka da 'ya'yanka wanda kai baka isa ka kula da 'ya'yanka ba. Wallahi nake gaya muku, duk yawon wa'azin nan da muke da karantarwa, inda za a bar mu da 'ya'yanmu a gida mu kula da su, wallahi ba za mu iya ba. Amma wa muka barwa? Mun barwa iyalanmu. To wannan baiwar Allah da ta baka wannan lokaci, take maka wannan kyauta, baka biyan ta albashi, bayan nan kuma ka zo ka biya buƙatar ka na sha'awa a kanta. To ita ce abar zagi, ita ce abar cin mutunci, ita ce abar wulakantarwa, ita ce abar tozartarwa. To shine gabar magana ta ta uku, cin amanar aure da wasu daga cikin mazaje suke yi wanda ba daidai ba ne. A ɗauki ɗiya a baka, Saboda Allah, ba dangin iya ba na baba, yarinya ta ganka ta ce kai take so, ta kasa bacci saboda kai. Wani lokacin ta yi ta jayayya da iyayenta don sai ta aure ka. Ko ɗazun nan wata yarinya ta bugo min waya tana kuka cewa a taimaka mata, ita fa tana son saurayinta amma ubanta baya son shi. Tana fa son saurayinta amma mamanta ba ta son shi. Tana son saurayinta amma yayanta baya son shi. Ita wallahi tana son sa kuma shi yana son ta. Yarinya kenan, yarinya kenan. Na ce wannan namijin da kika ce kina son sa, zaki saba wa iyayenki, ba sa son sa, ke kina so. Wataƙila sun hango miki abin da ke baki hango ba. Dan duk duniya baki da mai son ki sama da waɗannan mutanen da kika lissafa kika irga. Ki bi a hankali, ki tambayi meye sababi, meye dalilin da yasa ba sa son ki auruwa ne. Kar ki faɗa da iyayenki saboda mijinki, dan mijinki zai iya yaudarar ki, zai iya cin amanarki. Nawa ne aka yaudara, nawa ne aka ci amanar? Yanzu zai aure ki, kin nuna masa soyayya 100%, ya je ya auro miki wata abokiyar zama su haɗa kai da ita su yaƙe ki. In kin yi magana ce tafi gidan ubanki, ya san baki da inda za ki je gidan uban dan kin yi faɗa da ubanki kafin ki aure shi. Ya ce tafi gidan mahaifiyarki, ya san baki isa ki je gidan mahaifiyar ba saboda kin yi faɗa da mahaifiyarki kafin ki aure shi. Irin wannan gajeren tunani yakan damu wasu yara 'yan mata wani lokacin, sai su yi ƙoƙarin su yi wa iyayensu auren dole. Ana cewa kada a yi wa 'ya'ya auren dole, amma yau an wayi gari yara 'yan mata suna yi wa 'ya'yansu auren dole, ma'ana su sa iyayensu su musu aure a dole, ko da iyayen ba su gamsu ba, ko da iyayen ba su yarda da wanda zai aure su ba, ko da iyayen suna da wani uzuri, sai ta ce in ba shi ba sai kaza, za a ga tashin hankali. Akwai wacce ta ce wallahi in ba aura mun wani ba zan shiga duniya, in ba aura mun wani ba za a ga bala'i, in ba aura mun wani ba za a ga tashin hankali. Sai ta riga ta aure shi, ta je gidansa, ta yi masa wani abu ya gwabje ta da mari, ta yi kuka, ta share hawaye, ba ta da uban da za ta je ta kai wa kuka. A nan abin da nake so na kira ga maza, tunda maza ne a nan gurin, don Allah mu kula da hakki na aure. Manzo Allah ya buga mana kyakkyawan misali wajen kulawa da hakkin mata. Hadisi ya zo cikin Bukhari, manzo Allah ya ce ‘yan uwanku ne mata masu taimaka muku, ku taimaka musu. In kun ɗora musu wani abin da ya fi ƙarfin su, fa'inuhum, ku agaza musu. Kada mutum ya ɗora matarsa abin da ba za ta iya ba. Idan ya ɗora mata ya taimake ta. An tambayi na Aisha, yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake a cikin gidansa? Ya ku Ahlus sunna, wannan sunna tana da wahala aiki, ba a aikata ta da yawa. Ta ce kana fi mihnati ahlihi. Me ma'anar kana fi mihnati ahlihi? Hidindimun gidansa, tankaɗe, rairaya, hura wuta, zuba ruwa a tukunya, saukewa, raba abinci, shara, duk wani hidima da mace take yi a gida, wallahi annabi yana taya ta. Wannan ita ce sunna din, wannan shine koyi da annabin. Ba cewa aka kai koyi da shi a gemu kawai ba, kai koyi da shi a karatun Qur'ani kawai ba, kai koyi da shi a mu'amala, kai koyi da shi a zamantakewa, ka kyautata wa iyalinka. Manzo Allah ce khairukum khairukum li ahlihi, mafi alheri a cikin ku. Kai baka so ka zama mafi alheri? Yace mai kyautata wa iyalin shi. Kana kyautata wa iyalinka, kana taimakonta, kana agaza mata, ko zaginta kake yi, ko duka kake yi, ko cin mutunci kake yi, ko zagin iyayenta kake yi. Wallahi akwai kes ɗin da aka kawo mini, mutum ne wallahi malam ya je gaban surikinsa ba, surikinsa da ya bashi a suna jayayya da shi akan yarsa, ya ce in ka sake magana zan dabge ka da mari. Ya ce zai mari uban matarsa. Ya ce a a a Allah baka haƙuri. Ya juya ya ce wa yarinyar, in ni na haife ki, wannan ba mijinki ba ne, ki bar auren nan, ki rabu da shi. Ta ce baba ina son kayana. Ya ce to Allah ba da sa'a. Nawa ne mazajen da suke zagin iyayen matansu? Nawa ne mazaje masu aure da mutum zai kira sunan surukarsa a gaban yar da aka bashi izage ta? Masu duka wallahi tallahi ba su lissafuwa. Har a cikin Ahlus sunna mutum yana ganin shi Ahlus sunna ne, ya ɗauki hannu ya daki mata, ya illata ta, ya raunata ta, kuma ya hana ta kaiwa ƙara. Daga cikin ku akwai wanda ko asibiti baya kai matarsa.
Amma shi in ciwo ya kama shi zai tafi asibiti. Ga rashin ciyarwa da yawa yau an bar mata su suke ɗaukan nauyi a cikin gidajensu a wasu wuraren. Ka ji mace ta ce rabonta da mijinta ya bata kuɗin cefane ta manta. Yau fa malam Bahaushe ne za a zo gidan shi, matarsa ta ce ba kaza ba kaza, sai kada babbar riga sai ce ki san yadda za ki yi. Wallahi haka muke gaya musu, ki je ki san yadda za ki yi. Ta san yadda za ta yi. Kamar ya ta san yadda za ta yi, ta ɗauki kayanka ta sayar, ta je wurin makota ta nema, ta buga abokinka ya taimaka mata, ta je ta ba da mutuncinta. An samu mata da yawa da suke fita daga gidajensu suna ba da mutuncinsu don su nemo abin da za su ciyar da 'ya'yansu. Mutum ya fita titi ya ci ya sha mai kyau, amma baya iya ciyar da gidansa. Kuma ana cikin wannan yanayi, baya iya ɗaukan nauyin iyalinsa, baya iya biyan kuɗin makarantar 'ya'yansa, yana ta haihuwa. Saboda Annabi ya ce tanakahu tanasalu. Yana haihuwa, yana haihuwa, yana tara 'ya'ya. Allah ya musu albarka. Ana cikin wannan yanayi, kuɗin kitso baya iya biya. Ba ka son abin da na faɗa ne? Ba na kana juyawa. Ai sai ka mun sallama alarama, ko ba komai ka ce assalamu alaikum malam na yi gaba. Mu ana wannan bayani muka ga mutum ya tafi sai mu ɗauka kenan baya son magana ne kenan. To je ka rama Allah saka da alkhairi. Ko yi haƙuri, ni daman na san in na fara wannan bayani Malam Abdul Basir sai ya tsaye da ni, saboda akwai wani alkawari tsakaninsa da wasu mutane. Abin da yake damuna nake so na faɗa, kai haƙuri, na san kana tare da ni a wannan. Wallahi ba a kyautawa abubuwan da ake a cikin gidaje a yau. Ku yi haƙuri. Mutumin da yake rayuwa ya ɗauko mace a irin wannan lokaci yau, ka ajiye ta a gida, ka sani ciyar da ita, shayar da ita, ɗaukan nauyinta, kulawa. Yana ce musu faɗa, me yake mana a nan gidan? Baya mana kaza, abincin rana baya kawo mana, kuɗin makarantar mu baya biya mana, maman mu ba ta da lafiya, mu muke nemo mata kuɗin magani, kaza kaza kaza. Wannan faɗa ne yake gaya wa ubansa haka. Kana jin wata ran bai zai zo zagi uban nan ba? To wannan bai isa ba malam. Mutum yana cikin wannan yanayi, shikenan sai aka dan mai ƙarin albashi a ofis ɗinsa, ko ya je wani babban mutum ya masa abin alheri, sai ya dawo ya ce wai aure zai ƙara. Ku yi haƙuri, wallahi wallahi malam mun sha gaya wa mata, akwai matar da in mijinta ya zo zai ƙara aure ta yaƙe shi, ta ya iya ƙarfinta sai ta hana a yi wannan auren. Ga sunan mutanen da su zan rufe. Mutumin da bai da lafiya baya iya kulawa da matarsa a shimfiɗa, yana da rauni, haƙuri take yi da shi. Wallahi malam akwai matar da ta ce mijinta in ya sadu da ita da yawa a shekara sau biyu. Akwai wanda ta ce baya iya alaƙar aure da ita sai ya tara magunguna, ya sha tazargade, ya sha itace, ya sha kaza, ya sha ƙwayar bature. Ya ce a taimaka mana da addu'a. Sai ya shirya kansa fa ya zo ya kusanci matar. Wai ana cikin wannan yanayi tana haƙuri da shi, an rufe asiri ba ta gaya wa kowa ba. Kawai sai ce wai zai ƙara aure. Ya kamata su ƙyale shi? Ta yaƙe shi ta ce baka da lafiya, aure bai halatta ma a gare ka ba kai yanzu ma. Da wanda baya iya kulawa, yana gidan haya, baya iya biyan kuɗin makarantar yayan shi, kuɗin islamiyya mai araha baya iya biya, duk nauyi na asibiti baya iya ɗauka. Kawai ya samu wata wadata zai je ya ƙara aure. Malam Bahaushe kenan mai rikici, da yake matan gasu arha, ya wanke rigarsa ba za a bincika ba yana kula da gidansa ko baya kula da gidansa, ya je ya ƙaro aure. Ita ma wannan mata ya halatta ku gaya mata ta yaƙi mijinta, hana shi ya ƙara auren, don ku ba zai iya riƙe su ba. Za a yi mutuwar kasko ne kawai. Ko ka yadda da ni ko baka yadda da ni ba, a cikin taliki ka gyara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.